Yadda shi zai juya akalan gwamnatinsa, kusan zan ce ya ɗoɗɗora wa motar taya. Tunda akwai 'yan majalisu da aka rantsar da su wadda yake so su ne aka rantsar da su. Akwai ministoci wadda ya ɗiba kuma ya tara su, su ne an ba su, yanzu kowa ya riƙe bakin aiki. Shi kuma ga irin yadda ya juya, kusan zan ce maka ya yi fita ko ya fi fita zuwa wurare da ya shafi yadda za a ce ko yadda shi yake tunanin yadda zai karkata akalan kasan gaba ɗaya. Na biyu kuma ga irin bincike da aka yi akan abin da ya shafi ta wannan babban banki na Najeriya, wadda ake gani ya kamata ce yanzu da wasu ana kan tarkasa su. To amma ka ji magana ya yi shiru, ƙarshe dai ni da kai ne za a yi. To kaga an yi nasara wurin bincike na cewa ga irin abubuwan da aka yi a ɓoye na wadda aka jingina da ita asusun Najeriya gaba ɗaya da ke kasan waje. Kaga shi ma an yi nasara. A gwamnati dai yanzu kwana
An yi nasarar dakatar da wayansu daga cikin manya-manyan wayanda ake ganin suna riƙe da wasu ma'aikatu.
Eh, to ba wasu ma'aikatu ba, in dai za ka yi maganan shi Emefiele da da Abdulrashid Bawa, kaga ya kamata ce yanzu tsawon 'yan kwanaki da ya kamata ce an gurfanar da su.
Abdulrashid
Iya maganganun da muka samu a baya kamata a ce an wuce haka a yanzu, tunda lokacin da aka soma bincikansa cikin 'yan satuttuka, sati 2, sati 3, kaji bayanan da ya fito na cewa ga irin makudan kuɗin da yake ba ma Sadiya Faruku, ga kuma irin abubuwa da ke tafiya na badakalan da ya shafi shiga da fitar da mai a ƙasar nan, wadda na gaya maka cewa asusu na direct sale, direct purchase, lasisi ne kawai hannun NNPC, amma kuɗaɗen shiga, documentin shi gaba ɗaya da asusun shi yana Babban Bankin Najeriya. To shi kaga ba labarin shi.
To ai kaga an kamo mataimakin shi ma ai kusan shekaran
An sake shi, shi bayan ya gama maganar shi an sake shi, Obiora an sake shi. To kaga na shi kuma Abdulrashid Bawa ya so ya wuce makaɗi da rawa, don shi tunanin da ya yi cewa da gaske ne ko za a yaki cin hanci da rashawa, shi yasa ya ɗibi igiyansa ya kai ma wa wura ma Akpabio, ya tsallake da kyar. To daga wurin shi kuma aka tattara shi, shi ma aka kifa shi. To kaga wani maganan cewa nasara a kwana 100, sai dai mu yi magana a jihohi, don abin da ya shafi gwamnatin tarayya ana faman kintsa kenan, tunda kaga na jikin shi gwamnati wanda ake kira Adams Oshiomhole da shi Kashim Shettima sun ce ƙwarai an kwaɓa kasan na a shekara 8. To amma kuma ka gani da kai ne za a sake gyara kasan da mu, dan saboda ta aljihunmu da ta kwakwalwarmu da ta jikinmu da lafiyarmu gaba ɗaya kusan shine za a haɗa wurin gina kasan. To in mun koma jihohi, kaga kamar nan jihar Filato ma an yi, tunda kwana 100 ne, duk abubuwa da ya shafi wadda aka dinga tallatawa a baya, akwai unguwannin da titunan su ya gama lalacewa. To kuma mu har da anguwanmu ma an zo an yi faci, kuma mun ga inda ya fi namu yawa a cikin garin Jos, wanda an bi an yi faci, an face wa'innan tituna da suka yi ran. To kaga wasu jihohi kuma sun karkata hankalin su wurin magana harkan ilimi, wasu kuma harka ne tun da ma aka shigo, tun rabon da a ce maka cikin ƙwaryar birnin jihar su a ce ta samu wani gine-gine ko tituna, sai kwanan nan da aka shigo. To kaga sauye-sauyen da gwamnoni suke kenan a jihohi. Amma a gwamnatin tarayya yanzu kenan aka sa wa motar taya. Kusan za mu ce abin da ya fi karkata shine abin da ya shafi magana haraji da kuma yadda yake gani zai tafiyar da gwamnatin shi.
Comrade, yadda ake kallon wato motsin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da yadda yake tattaunawa da ƙwararru a faɗin duniya gabaki ɗaya, kusan yana kira ne da a zo a saka hannun jari a ƙasar, domin ko a jiya ko shekaran jiya batun da ya yi da ƙasar India kenan cewa su zo akwai dama ko kuma akwai wato wata dama da zai ba su na saka wato hannayen jari sosai. Yawanci wasu na ganin cewa shi shugaban ƙasa yana amfani da wannan daman ne wajen ƙara dawo da 'yan kasuwa waɗanda za su saka hannun jari a Najeriya, waɗanda suka gugudu sakamakon abubuwan da suka faru a tsohuwar gwamnati. Idan ana ganin cewa har ya yi nasara a wannan ɓangare, to kusan ƙasar za ta wato iya samun ci gaba a fannin kasuwanci, duk da dai ana ganin cewa shi gabaki ɗaya mayar da hankali ne a ɓangaren kasuwanci, kasancewar shi ɗan kasuwa ne. Wannan batu na zo a saka hannun jari, ana ganin wata babbar rawa ce da idan har ya yi nasara a kanta, to ƙasar Za ta iya dawowa wato daidai, ko kuma numfashinta zai iya fara dawowa a batun maganan tattalin arziki. Shin yaya kake ganin wannan, wanda yana maganan cewa idan har aka yi nasarar fatattakar talauci a Najeriya, to maganar an rage matsalar tsaro da kusan kaso 50?
Yau to kaga kusan shi duk wanda aka ce mishi zai zo ya sa hannun jari, a farko sai ya buga ta matambayi bai bata wanda ake kira Google. Akwai economic conducive environment, wadda Najeriya in ka duba tana kusan na 123 ne, in ba da ya gargaɗe ya sauka ba. To kusan shi duk wanda zai sa hannun jari, in ya ga matakin ku a duniya gaba ɗaya, farko sai ya buɗe ya ga shin menene matsalar da ke cikin. Kusan abubuwa da ake ɓoyewa wa bakin fata ma gaba ɗaya shine ka rubuta abu a littafi. Yawanci za ka ga mutum zai tsallake maganin shi ko ciwonsa, maimakon ya fahimci yadda zai magance ta, zai tsallake ta saboda an maida ta cikin littafi. To abubuwa da suka ƙunshi ko suke ƙunshi a cikin mu a index nan wadda mu muke shashi na matsaya na 125 ko 124 da biyar dai wadda na sani kenan cikin ma shekarar da ta wuce ne. To kaga na abubuwa dole zai sa shakku bara ma mutane da suke Turawa na yammaci da kuma na ita lahiyar Turai. Yawancin za su sa kuɗaɗen su, farko suna maganar tsaro, na biyu kuma yaya kuke riƙe akalan tattalin arzikin ku. Wadda kuma matsalolin da ke ƙunshi a cikin mu shine akwai bangaranci, akwai kuma rashin gwamnati mai kyau. Don duk wanda zai zo ya zuba jarin shi a kasan nan, a kusan akwai cin hanci da zai biya a matakai manya-manya guda uku. Farko akwai na gwamnatin tarayya. In ka zo in ka ce za ka sa kamfani, za ce to ka kawo na goro. Hakan ka zo gwamnatin jiha, shi su ma gwamnatin jiha suna jiran ka kawo na goro da za ba shi. Hakan an zo karamar hukumar da ake, za a tara maka wasu garda a ce maka to fa dole sai an yi wasu abubuwan. To kaga wa'innan is not conducive economic environment. Babu yadda za a yi a ce maka kawai da cin hanci da rashawa irin wa'innan ne a ce maka za a yi. Bayan matsalar tsaro, farko cin hanci da rashawa. Kuma shi cin hanci da rashawan ba irin wanda kake gani ba, shi yasa muke faɗan shi ana babu wanda zai zo ya sa kuɗin shi sai da yarjejeniya. Idan kuɗin ta narke za ka biya shi, kamar yadda muka gani a shekara ta 2017 lokacin da shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tattara su tsohon gwamnan jihar Plateau nan Simon Bako Lalong suka tafi Holland na cewa suna neman wadda za su zuba hannayen jari. Su wayancan da suka zo sun zo da dalan Amurka miliyan 400. Ƙarshe ta narke, sai da Zainab shan suna mai ta ba da kuɗi ko ta biya ta ita wannan asusu da muke da shi a kasan waje wanda ake kira foreign reserve. To kaga shi kowane lokaci idan an tashi, farko su waɗanda suke zuwa, duk yawan kuɗin su ko duk kankantan kuɗin su, suna duba PPP naku, public private partnership policy sun ku. Shin yaya aka yi, yaya review akan shi yake, bayan quarterly ne ko yearly ne ko kuma after shekara 4 ne ake yi kafin za su yadda sa. To wa'innan abubuwa kusan gaba da in ka checking zaka ga abubuwa ne wanda yake da duhu. Don haka babu wanda zai zo ya sa kuɗin shi sai dai in zai karkata ta wurin abin da ya shafi cin hanci da rashawa. A yau zuwan shi India ko zuwan Turai da kowane shugaban ƙasar mu ke yi.